Barkanku da zuwa Jaruma Novel TV. Ku danna mana subscribe, kana ku danna mana ƙararrawar sanarwa daga zarar mun ɗaura shi. Kada ku manta, ku danna like, comment da kuma sharing. Mun gode.
Bismillahir Rahmanir Rahim. Izzar Mulki kashi na 6. Dr. Faisal ƙarasawa ya gare ta ya fara tashin ta a hankali tare da cewa ki tashi ki ɗan sha ko madara ce, saboda ina so in duba ki ne, ya faɗa yana da kau da kai daga kallonta don wata muguwar kunyar ta yake ji. Shiru ta yi masa kuma ta ƙi tashin kusan mintuna 10 bai ga ta tashin ba, juyowa ya ga har yanzu tana kwancen dai. Shiru yayi yana kallonta, ya ma rasa me zai yi domin shi dai baya son doguwar magana, hasali ma bai iya ta ba. To yanzu ya zai yi da ita ne, ya tambayi kansa. Miƙewa ya sunkuya ya ɗauke ta cak, saurin buɗe idanuwanta ta yi tare da sakin ƙara don jin yadda take jin wata azaba na ƙara shigarta. Bai kula ta ba sai da ya ajiye ta akan gado, yunƙurawa ta yi za ta miƙe da ƙarfi sai kuma ta ƙara sakin kuka ta koma ta kwanta. Murmushin gefen baki yayi dan ta bashi dariya, kuma tun ba yau ba ya san yarinyar tana da tsiwa. Kayan da ya shigo da su ya ɗauko ya zo ya haɗa allura ya aje a gefenta. Zanin atamfar da ta ɗaura ne ya ja shi zai cire shi, cikin sauri ta riƙe tana dalla masa harara. Dukar da kansa yayi yana mai jin kunyar ta ya ce ki tsaya duba ki zan yi, kin ga kin ji ciwo, kar ya zame miki matsala, ya faɗa da ƙyar. Na ji ciwo ko dai ka ji mini ciwo, ta faɗa tana turo baki gaba. Bai kula ta bai ci gaba da kiciniyar buɗe kayan aikin nasa. Shi dakta ma abin dariya ya bata, ganin yana dariya ne yasa ta fara kuka tana faɗar kuma dama mugunta ce kuma bata yafe masa ba. Share dai ya ci gaba da aikinsa kamar bai san ma me take yi wa kukan ba. A haka dai aka yi aikin aka gama a daddafe, bayan ya gama ne ya bata magani ta sha, yi mata allurar bacci, kana ya fita ya barta. Jakadiya kuwa tana fita ta je ta haɗo kayan da Fulani ta umarce ta. Bayan ta dawo ne Fulani ta ce ta je ta nuna wa jama'ar masarautar Yola tare da rakiyar kuyanginta. Faɗin Yarima Kamil suka fara yi inda suka samu tarba mai kyau wurin Gimbiya Habiba, ta yi wa amarya da ango fatan alkhairi. Kana ta bayar da sarƙar gwal a matsayin ta kyautar wa amarya, ta ce insha Allahu anjima za ta zo ta duba ta. Suna fita shashin Yarima Munir suka nufa, nan ma sosai suka samu tarba mai kyau ga Gimbiya Shafa, ita ma ta bayar da turaman atamfa cigambu guda uku a matsayin tata kyautar. Daga nan suka wuce shashin Yarima Ali, zaune suka tarar da su a falo suna karyawa. Gimbiya Suwaiba da 'ya'yansu Samira da Hafsa, sai uban gayyar Yarima Ali karasowa suka yi, jakadiya ta russuna ta gaishe su, amsa mata suka yi cikin sakin fuska. Daga nan ta gaya musu abin da ke tafe da ita. Tun kamun ta karasa Gimbiya Suwaiba ta lailayo wata muguwar ashar ta maka tana zage-zage, Hafsat kuwa kuka ta saka tana faɗar wallahi sai ta aure shi. Sai da mahaifin nata ya tsawatar kana suka nutsu, sallamar su jakadiya suka yi inda Yarima Ali ne ya bayar da 100,000 a matsayin kyautar su. Bayan sun fita ne yayi kwafa ya ce ta nan kuka bullo, to ai in kun san wata ba ku san wata ba. Bayan sun fita ne suka doshi shashin Yarima Sadam, a can ma an karɓe su babu yabo babu fallasa, dan Gimbiya su a irin matan nan ce waɗanda babu ruwansu da sha'anin wani. Ita ma sarkar ta bayar a matsayin kyautar ta. Daga nan suka zagaya kowane part na cikin masarautar, har sashen Galadima, sashen Waziri na Wambai da dai sauran mutanen masarauta. Shi ko Dr. Faisal bayan ya fito daga bedroom din nata falo ya dawo ya zauna yana tunanin daren jiya. Lallai ya kafa tarihi ba ɗan ƙarami ba. Idan ya tuna ma ji yake gabansa yana faɗuwa, a ransa yake faɗin anya kuwa yanda ya ji ɗin nan ya taɓa jin makamancin haka kuwa, kai abu ne da yake matuƙar bashi mamaki. Bayan kwana 2 kuwa Yasmin ce a zaune daga ita sai kayan barci iya cinye, tana zaune a falo tana yi wa Sultan wasa. Cilla shi sama take yi tana dawo da shi, duk jikinta girgiza yake yi, mutuwar tsaye dakta yayi, idanuwan shi kyam a kanta. Dan yanzu komai nata burge shi yake yi. Takowa ya har gaban su ya saka hannu ya ɗauke Sultan ya koma gefe ya zauna. Kallon me kake nufi da shi, ta bi shi da shi, kana ta miƙe za ta karɓe shi, cikin hanzari ya riƙe shi. Kofi zaki kawo min, yayi maganar kamar baya so. Juyawa ta yi cikin tafiyar ta da bata koma daidai ba har yanzu dan ta haɗo masa ti ɗin. Kofi ɗin shi ko yayi hakan ne dan ta daina yi wa Sultan wannan tsallan. Tana baya so ta ci gaba da yi wa Sultan wannan tsallan tana karkaɗa jikinta, dan in ya ci gaba da kallonta a haka komai zai iya faruwa. Kofi ɗin ne ta kawo masa ta ajiye, za ta ɗauki Sultan yayi saurin riƙe shi. Tarbi fuska ta yi kana ta ce wanka fa zan yi masa, mu kwanta. Oke kawai ya ce ya miƙa mata shi, karɓarsa ta yi ta wuce tana juya mazaunai da gayya da kallo ya bi ta har ta shige. Ya salam ya furta. Yana jin shi a cikin wani irin yanayi. Ya miƙe ya shiga ban ɗaki. Wannan daren dai ya yi wa Dr. Faisal muni, dan yadda ya ga rana haka ya ga dare.
Ko kamun asuba ciwon mara ya rufe shi da zazzaɓi mai zafi, ƙarfin hali kawai yake yi. Haka nan ya je masallaci yayi sallah, ya dawo ya sha magani, kana ya kwanta. Ita ko tun da asuba da ta tashi ta yi sallah, ta yi wanka, ta yi wa Sultan wankan shi ma, ta shirya cikin ƙaramar riga iya gwiwa, ta yi mata kyau mutuƙa. Shape ɗinta ya fita sosai, shi ma Sultan ta saka masa wando da riga na jarirai masu matuƙar kyau da tsada. Shirin na yi jakadiya ta zo ta karɓe shi, gyara ɗakin nata ta yi, ta fito falo, duk da ba wani datti yayi ba, haka ta saka ko ina ta gyara shi, ta saka turaren wuta na Maiduguri. Bedroom ɗin shi ta nufa, gabanta yana faɗuwa dan ta ma ɗauka baya nan. Tana shiga ta ga mutum a kwance a ƙasa yana burgima, sai yunƙurin amai yake yi kuma ba abin da yake fita. Duk ya galabaita. Ai da gudu ta ƙarasa inda yake tana faɗar, "Na shiga uku. Abban Sultan, me ya same ka? Baka da lafiya ne?" Duk a tare take mai wannan tambayoyin, amma ina, baya ma iya magana sai yunƙuri da yake yi. Rike shi dai tana sharar ƙwalla, sai da ya daina kakarin ta taimaka masa ya shiga ban ɗaki, ruwa ta bashi ya wanke bakin shi, sannan ta haɗa masa na wanka. Fita ta yi ta bar shi, ta je ta gyara inda ya ɗan ɓata kaɗan da amai, kana ta gyara ɗakin baki ɗaya, ta yi masa turaren wuta. Zauna ya ta yi tana jiran sa, amma shiru, babu alamar akwai wani mutum a ban ɗakin. Gajiya ta yi da zama, ta zo bakin ƙofar ban ɗakin ta ce, "Abban Sultan, lafiya dai ko? Ka fito mana sai na je na gaya wa can kaka." Shiru yayi babu amsa, kuma yin magana ta yi a karo na shida, amma still dai babu amsa. Shahada ta yi kawai ta tura ƙofar ta shiga. Inda ta bar shi duke a nan ta zo ta same shi, "Abban Sultan, lafiya baka yi wankan ba ne ba?" Da ƙirin iya buɗe baki ya ce, "Ba zan iya ba ne ba," ya faɗa yana murƙususu. "Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. To ya zan yi ni?" Ta faɗa, Yasmin ta faɗa cikin jimami da alhini. Hannunsa ta kama ta shiga zare masa jallabiyar da ke jikinsa, da kallo ya bi ta har ta zare zip ɗin ɗan gajeren wandon da yake jikinsa. Harara ta galla masa, "Ni fa taimakon ka zan yi," ganin yana wani ɗan kakkaucewa kamar yana jin kunyarta. Kaya ta fidda masa bayan sun fito, kana ta nufi kiran Fulani, amma sai ta yi tiris ganin mutane zaune a falonta duk sun aza kafa ɗaya kan ɗaya suna girgiza kafafuwa. Gimbiya Suwai bace da yaranta. Karasowa ta yi tana kallon su sheƙeƙe kamun ta ce, "Ko kuma fa daga ina haka?" "Ke dakata, karki yi mana maganar banza a nan," cewar Hafsat. Kamo ta Gimbiya Suwai ba ta yi tare da cewa, "Haba Hafsat, me yasa zaki bata lokacinki ga wannan? Kalle ta fa abin dariya. Ga ta nan tsiya tsiya da ita, me za ta tare miki? Kawai ki jira lokacin da za ta zamo yar aikin ki," kamun ta yi waje. "Momi, kin yi gaskiya wallahi," cewar Samira. "Wannan kam ai sai yar aikin kam. Jibe ta dan Allah, wai a haka yaya ya wani kasance tare da ita, me ma zai ji a jikin wannan ballagazar? Wai mu za a raina wa hankali, a wani yanka kaza a zuba jini a ce wai ga budurci? Me ba mu sani ba ai wallahi inda na gaba ta, inda saniya ta gaba ta sha ruwa, ta bayan man a nan take sha." Suka kyalkyale da dariya suna tafawa. Shiru Yasmin ta yi sai da ta gama sauraron su kaf, kana ta ce, "Wai ni zan zama yar aikin ki?" Ta tambaya tana musu kallon baku da hankali. Kai suka daga mata alamar i. Dariya ta sheke da ita, "Ashe ku wahala ta same ki, domin Yasmin ko uwarki gata nan ta fi ƙarfin ta zama yar aikin ta, ballanta naki. Kuma da kike faɗar baki san me zai ji a jikina ba, to ki tambaye shi ki ji mana. Ai in kana kokanton abu, me wayar ma da kai zaka nema, ba wai ka zauna a cikin duhu ba. Sai me ma kika ce? Wai an raina muku hankali, an yanka kaza. To bari ki ji in gaya miki, in baki sani baki sani, yau wannan da kike gani ita aka yanka wa kaza aka yi wa mutane rufa-rufa, domin yadda kika san tip ɗin makwarar bayan layi haka take. Kin ga ko ashe ku zo a zagaya, inda saniyar gaba ta sha ruwa ta can ta baya za ta sha, ba ni ba. Banzaye masu mugun nufi, da sannu za ku ga ƙarshen ku, dan billahi azim ni na fi ƙarfin ku kun sani." Cikin mugun tafasar zuciya suka yi kanta za su dake ta, amma sai ta kauce da hanzari kamar wanda aka cinye. Dariya ta bushe da ita, kana ta ce, "Wai duka na za ku yi? Ashe ku akwai aiki ja a gaban ku, domin ko inuwar Yasmin ba za ta taba a gare ku ba, ballantana jikinta. Kar ku yi gaggawa, ku jira ni, ina nan zuwa kanku. Ku gaggauta fitar mana a falo, in ba haka ba wallahi yanzu in canza muku kamanni," ta faɗa tana nuna musu hanyar fita. Hafsa ce ta yunkura za ta kamo ta, Binta da take a gefen Gimbiya Suwaiba ta yi saurin riƙe ta, ta ja su suka fita. Juyawa ta yi har ta kai bakin ɗakin gadonta. Sai ji ta yi sai jin wata sallama ta yi, dawowa ta ta amsa, wani dogari ne tare da cewa sun yi bako, ya ce a nema mishi izinin shigowa. "Oke, je ka ce ya shigo," ta ce tana shigewa ɗakin nata.
Hijabi ta ɗauko ta har ƙasa kana ta fito. Wani saurayi ta gani zuƙeƙe kyakkyawa da shi wanda ba zai wuce sa'ar dakta ba. Ƙarasowa ta yi ta gaishe shi, amsawa ya cikin kwalawa yana tambayar lafiyarta da mai gidanta. Sai yanzu ta tuna da shi, cikin sauri ta ce, "La Dr. Salim ko?" Eh, ya ce mata. Ya ƙara da cewa, "Halakin manta ni ne?" "Eh wallahi, amma yanzu na tuna ka." "Okay, Dr. Faisal yana gida ne? Na kira wayar shi bai ɗaga ba." "Eh, yana nan, amma baya jin daɗi. Bari na koma. Bari na ɗan kawo maka ko dus ne, na san ka sha hanya." Ko da ta shiga ya fito yana ɗaure da tawul Dr. Faisal, amma yana murƙususu. Shekowa ta yi da gudu don ta kawo masa ɗauki, amma kafin ta kawo gare sa ya faɗi yana birgima, idanuwansa na kafewa. Ai mugun gigicewa ta yi ta koma falo tana kiran Dr. Salim babu shiri. Mikewa ya cikin tashin hankali ya bi ta, yana shiga yayi kansa yana girgiza shi, amma ina, danna marasa kawai yake yi. Idanuwansa na shirin rufewa alamar zai suma. Hannu Dr. Salim ya aza saman marar tasa ya ɗan danna kaɗan, aiko a take idan ya da kafewa. Kuka Yasmin ta fashe da shi tana faɗin, "Na shiga uku, kar dai mutuwa yayi. Dan Allah ka tashi abban Sultan, kar ka bar Sultan ya tashi shi kaɗai a cikin waɗannan tarin maƙiyan naku." Gumi da ke tsatsafowa Dr. Salim ne ya goge kana ya ce, "Kwanta ki ƙanwata, ki nutsu, su ma yayi ba mutuwa ba, kuma ba wani abin zan iya yi masa ba a yanzu, ke ce ke da maganin da zaki yi masa." Bayan ya gama mata jawabi ne Dr. Salim ya koma waje bakin baranda su ya zauna don ya ba su wuri, a cewar shi in ya zauna a falo kamar yayi musu ganin kwakwam ne. Ihu ya rinka jiyowa sama sama ana sambatin da bai san me ake cewa ba. Cikin razana ya tashi ya doshi falon, ya murda ƙofar zai shiga kenan, ai a miliyan ya juyo zuwa cikin motar shi sakamakon fahimtar aminin nashi ne ya shiga hannu. Dariya ya shiga yi sai da ya gaji ya ce, "Oni Salim su Faisal an shiga hannu yau." Ba shi ya barta ba sai da ya samu biyan buƙata yadda ya kamata. Haka nan ya koma gefe yana mayar da numfashi. Yasmin kuwa a wannan karan bata suma ba, amma ta sha azaba iya azaba. Ya fahimci ta galabaita iya galabaita, sai da ya huta sosai kana ya miƙe ya shiga ban ɗaki yana wani muskilin murmushi. Jin marasa yake yi sakayo kamar ba ita ba. Ciwon da yake ji yana neman kai shi lahira a ɗazun yanzu babu. Wanka yayi niyyar tsarki ya fito ɗaure da tawul a ƙugunsa, wani a hannunsa yana tsane jikinsa. Wurin madubi ya je ya shafa mansa ya feshe jikinsa da turarurruka masu matuƙar ƙamshi. Juyawa ya kalli Yasmin da ke kwance kamar matacciya. Ƙarasawa yayi wurinta tare da cewa, "Ki tashi ki wanka sannan ki kwanta idan kwanciyar zaki." Kallon sa ta yi da ranannin idanuwanta ta ce, "Ta yaya zan tashi bayan ka ƙarasa illata ni?" Ganin bata da niyyar tashi ne ya matso kusa da ita tare da cewa, "Yanzu me kike so na yi miki, wankan ne ko kuwa me? Ai dole ne ma wallahi kai zaka min, dan kai ne ka jaza mini kasa tashin da ne. Shikenan ya isa haka, bari ne miki," ya faɗa yana karasowa ciki. Wankan yayi mata amma duk a daburce dan wata muguwar sha'awar ta yake kuma ciwo. Daurewa kawai yake yi dan ko shi ya san ta yi ƙoƙari, ba kowace mace ce za ta ɗauki lalurar ta har haka ba. Shi kanshi so yake yi Dr. Salim ya zo ya duba shi, ko dai lafiya ce bayi da shi yake wannan dadewar. Sai da ya wanke ta fes kana ya riko ta suka fito, taimaka mata yayi ta shirya kana ya fita. Dr. Salim da ke zaune a mota fiye da awa 3 har bacci ya farka yanzu. Tsinkayar sa ya fito cikin shirinsa zai nufi fada. Cikin hanzari ya fito yana kiransa. Tsayawa yayi cak amma bai juya ba, kuma ya san wa yake kiran nashi dan ya gane muryarsa. Karasowa Dr. Salim yayi ya ce, "Kana ji na fa ina kiran ka amma ba za ka amsa ba. To ni me zan ce da kai tunda kai bakinka baya iya yin shiru? Komai surutu kai bakinka kwata-kwata baya iya yin shiru, duk ka cikawa mutum kunne." Suna tafiya don komawa part ɗinsu suke wannan zancen. Amma.